To abin da ya sa suke karyata tashin kiyama, kamar yadda muka ce a baya, shine su suna gani wato bayan tsananin kafirci sai kuma tsananin jahilci akan ƙudurar Allah. Shi mutum wai a tunaninsa idan ya tashi kiyasi akan Ubangiji sai ya kiyasi da kansa. Kai waye da za ka yi tunanin yin aikin Ubangiji kuma ka tuna kanka? Abin da suke dubawa shine idan mutum ya mutu sai ka je bayan shekara da shekaru, daga farko za ka ga yana riɓewa. Wannan riɓewar da yake, ina yake tafiya? Ƙasa yake zama ai. In ka zo ka buɗe sai ga ya zama ƙwarangwal, sai ƙashi. In ka ci gaba za ka ga ƙashin ma kuma ka zo ka daina gani. Haka haka har a zo a haka sai a ga ba komi. To su a tunaninsu ta yaya za a yi ɗan adam ya zama haka kuma ya sake dawowa? Kuna fahimta? Su a ganinsu wannan da kamar wuya. Don haka shakka ce akan ƙudurar Allah. Na biyu kuma shakka ce akan ilimin Allah. Su suna gani idan aka haɗe da ƙasa ai an yayya mutse, ta yaya za ka yi ka dawo a kai? Ai za a samu confusion, in ka zo sai ka fito a wani. Saboda in aka har haɗa mutane aka kwakwaba kuma aka zo aka ce kowa ya fito, ai ta yiwu ka fita a jikin wani, wani ya fita a jikin wani. Kuma aka zo aka ce za a yi hisabi sai aka daki wani akan laifin wani, ai abun bai yi ba, sai suka ce kai kawai ba za a yi ba ne. To wannan kuma shakka ce akan ilimin Allah wajen iya bambanta mutane. Shi yasa Allah ya ce bala, ka ga musu zan iya, qadirina ala an nusawwiya banana. Ya ce Allah zai iya daidaita har ma thumbprint ɗin mutum, ba ma wai mutum ɗin ba. Ina ce duk duniya kowa yana da thumbprint ɗinsa daban, ba wanda yake da iri na wani. To har thumbprint ɗinka da shi zaka tashi a ranar kiyama. Ba za a yi kuskure saboda ƙasa ta cinye mutanen duniya kaf, sai Allah ya tashi a manta ko a yi kuskure sai a ɗauki thumbprint ɗin wani ko zanen nan na jikin yatsarka sai ya zama an sa ma wani ba. Kowa in ya tashi thumbprint ɗinsa da shi zai tashi. Shine bala qadirina ala an nusawwiya banana. Ta yaya ubangijin da yake da irin wannan ilimin za ka yi shakkar ba zai iya tashin kiyama ba? To wannan shine matsalar da suka samu akan ƙaryata tashin kiyama, shakka akan ƙudurar Allah da kuma shakka akan ilimin Allah. Allah kuma ya ce iliminsa ya game komi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Allah yana sane da kowace halitta, don haka ba zai samu confusion ya ɗauki halittar wani ya kwaɓa da ta wani ba. Qad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun hafiz. Allah ya ce mun san duk abin da ƙasa ta ci, mun san yawansa, kuma za mu ce ta dawo da shi. Kuma muna da ma littafin da ya kiyaye komi. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Akwai littafin da ke da record ɗin kowa da komi. Don haka ta yaya za ka yi tunanin in ka tafi kawai magana ta ƙare? Babu wannan. Sannan Allah ya nuna mana ikonsa ba irin iko na ɗan adam ba ne ko na halittu, ballantana ka ce akwai inda zai gaza. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Allah ce yanzu wanda yake yayi da baya da ikon ya sake. Haka Allah madaukakin sarki ya ce bala qadirina ala an nusawiya, qadirina, muna da iko, za mu iya duk abin da muka ce za mu yi, za mu yi. Dalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi. Dalika bi anna Allah huwa al-haq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko akan komi. Abu na gaba da zai nuna maka tabbacin tashin kiyama shine yanzu idan Allah ya yi halitta kawai sai ce in muka mutu magana ta kare, ai ba hikima, ba wata hikima. Allah ko ya ce shi ba don wasa ya halice mu kawai a gama sai a watse a duniyar. Kai ka ce an kunna majigi ne an tashi an watse kowa ya tafi, me ya faru? Wasa aka yi an gama wasa. Ha, wannan duniya ta fi ƙarfin wasa. Wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq wa inna sa'ata la'atiya. Saboda gaske yasa na halicci sama da ƙasa, don haka dole sai an yi tashin kiyama.
Kuma yanzu ɗan adam a tunaninsa sai ka shigo wannan duniya tare da dabbobi, kai a baka wando ka sa, su ba a basu ba. A baka riga ka sa, su ba a basu ba. Khalaqal insana allamahul bayan. A baka dama kana ta magana a gidan rediyo da rubutu da kana ta expressing kanka, an baka freedom of expression, su ba a basu ba. Aka baka hankali, su ba a basu ba. Aka baka kwamfuta, aka baka wacece, aka baka wacece, science and technology, su duk ba a basu ba. Kuma kawai sai ka tafi a banza kamar yadda su za su tafi a banza. To su ma ba a banza za su tafi ba, ballantana kai. Ba yadda za ka yi ka zo ka ci wannan duniyar haka kawai kuma kawai ku watse. A'a. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda ma bainahuma batila. Ba a banza na halicci sama da ƙasa ba. Zalika dhannu alladhina kafaru. Kafirai ne suke tsammani a banza aka yi su. Ba a banza ba ne. Fawailul lil ladina kafaru minan nar. Kuma Allah madaukakin sarki ya tambaya ce, afa hasibtum annama khalaqnakum abatha? Wai yanzu kuna tsammani haka kawai don wasa muka halice ku? Wa annakum ilaina la turja'un. Kuma cewa ba za ku dawo ba, kun tafi kenan. Allah ya halicce ka, ka tafi duniya, ka gama cinyewa a duniya, za ka kare, ba za ka dawo ba. Haba, yanzu don Allah, ko a cikin hankali kaɗai a bar mutum cewa in aka gama duniyar nan an ci an cinye, waɗanda suke ci a saman nan sun ci kuma ta kare kenan, ai wallahi sun cuce mu. Wallahi ba su isa ba, sai an matse sai ya dawo. Shikenan Allah ya zo a yi duniya a yi kashin dankali, ana danne wanda ake so, ana sa dokokin zalunci da ake so, ana karya wanda ake so. In ka yi da su su yi da kai, in baka yi da su ba su taka ka, su karya ka, su murɗe ka, su murguɗe ka. Kuma a ce haka kawai magana ta ƙare. Wa rabbi la tub'athunna. Wallahi ba haka ba ne, sai an dawo ranar tashin kiyama. Allah bai halittar duniya haka kawai a ƙare, magana ta ƙare, yadda yanzu ake nan haka za a tashi. Allah ba zai bar mu a haka kawai ba wallahi. Sai an zo an sake dawowa, sai a mai da mu duka, sai mu koma iri ɗaya, ba wani babba ba ƙarami, dukkan kun zama iri ɗaya, sai a yi bincike. Tabbas sai an yi bincike. Saboda haka wannan shi ke nuna maka hikimar ka gode ma Allah ma da ya zama za a yi tashin kiyama. Yanzu akwai wanda a cikin ku a rayuwarsa ba a taɓa cutansa ba. In akwai wata cutar da aka maka ka yafe, akwai wanda ba ka yafe ba wallahi. Akwai wanda wallahi ko an ce ka yafe, wallahi ba ka yafe ba. Ko a mumbarin Juma'a aka ce ka yafe, wallahi na san ba ka yafe ba. Akwai wanda ko a wurin tafsiri aka ce ka yafe, wallahi ba ka yafe ba. Kuma wallahi akwai wanda ko sau dubu aka ce yafe, ba zai yafe ba. To kuma wallahi sai an je an yi bincike a kai. Saboda haka tashin kiyama ba wasa bane. Allah ba zai bar a yi ta abubuwa haka kawai yana gani, waɗansu suna ta ci, waɗansu kuma ana cinye su, kuma haka kawai magana ta ƙare. Wallahi ba zai yiwu ba. Ko ta'addancin da ake yi kawai wa mutane, in aka ce a haka kawai duniya za ta tashi, ai ba hikima. Allah ko baya yin abu babu hikima.